Wannan ibayu ga aka samu wani ya zo ya yi waƙan "Shehu baka haifa ba, haihuwa ka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad", ya ce duka Shehu duk shi ne haka.
To, alhamdulillah. Ba wai iya wannan ba ne maganan, ya yi su daban-daban daban-daban, don kusan satin nan kullum yakan maimaita maganganun nan, kuma yana buƙata a zo a tare maganan da yake faɗa. So amma za mu yi a taƙaice duk abubuwan da ya faɗa za mu bi mu warware insha Allah. Kamar yadda na faɗa a farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya la'anci dukkan wanda yake tayar da fitina. To shi wannan bawan Allah ya dawo ya tayar da fitina. To amma duk abin da ya yi magana, bara mu fara daga kan Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Wannan maganar da ya faɗa, ya ce an yi wa Shehu Ibrahim ƙage, ko duk wanda yake da hujja ya zo ya difa'i, ko kuma idan ma duka dai ya tuhumi duka 'yan ɗariƙa, ya ƙalubalance mu. To ga amsar ka za mu bayar. Ta iya yiwuwa Asadul Izala baka je ka duba tafsirin Shehu Ibrahim da kyau ba, ko kuma ta iya yiwuwa ka duba ka faɗi san ra'ayinka, ka faɗi abin da kake so ka fito ka yayata, ka yi ƙage, ka yi da sisa, ko kuma ka faɗi abin da kake so a yayata wa mutane a ce kai gashi mutum da yana son wai shi dole sai ya ɗaukaka, kuma ɗaukaka ta Ubangiji ne. Man tawada rafa'ahu Allah, duk wanda ya kaskan da kai sai Allah ya ɗaga shi. To amma ba da irin wannan hanyar mutum yake neman ɗaukaka ya samu ba. In ma ga samun, to ba zai yi albarka ba. Kaɗan ɗinka mai albarka shine zai zamana ya amfanar da al'umma. A kullum ana son shi mutum, manzo Allah ya fi son wanda al'umma ta amfana da shi, ba mutumin da zai rinka ɓata al'umma ba, ko kuma kullum shi ya kawo damuwa a cikin mutane. To amma ga karatun, bara in karanta maka yadda karatun yake, ka saurara ka ji da kyau. Wa kana arshu alal ma'i. Zan fara daga nan saboda kisar tana da tsayi kar amma ka duba gashi fi Riyadu Tafsir, mujalladi na huɗu, na uku, cikin Suratul Hud, saffa na 117. Ka duba za ka gani abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Ya ce wa kana arshu alal ma'i, ya kasance al'arshin Ubangiji yana akan ruwa, qabla an yakhluqa samawati wal ard, tun kafin Allah ya halicci sammai da kasai. Alma'u huwa awwal makhluqati ba'da haqiqatul muhammadiyya. Shi ruwa shine farkon abin da Allah ya halitta bayan an halicci haƙiƙa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. An fara halittar asalin manzo Allah sallallahu haqiqatul muhammadiyya kafin ruwa. To lokacin da aka halicci ruwa, to al'arshin Ubangiji ya kasance akan ruwan ne. Wa kana al'arshu fawqa al-ma'a, shi al'arshi ya kasance a saman ruwa. La yu'na mulasaqatu ma, ba wai ana nufin ruwan da sama suna ɗamfare da juna ba ne, a'a, akwai tazara a tsakanin su, ba wai a haɗe suke ba a tare. Walakin kana al-ma'u tahta, sai dai cewa ya kasance ruwan yana ƙasa, wal arshu fawqa, al'arshi kuma yana sama ruwan. Ba wai mulasaqatu ma ba, kamar yadda la yu'na mulasaqatu ma, ba wai yana nufin a ɗamfare da juna, kowanne daban yake a sama da ƙasa. Wal ma'u bainahuma, shi ruwa, wa ma bainahuma ghayral mawjudi hatta khalaqa Allahu samawati wal ardina. Ba wani abu da Allah ya samar da shi halitta har sai sanda Allah ya halicci sammai da ƙasai, wa ma fihi ma min al makhluqat, da abun da yake tare da su na cikin halittu. Faja'ala Allahu Adama khalifatan fil ardi wa askanahu fiha. Allah sannan ya saukar da Annabi Adamu, ya halicci Annabi Adamu, ya sanya ya zauna a bayan ƙasa. Sakanaha banu Adama ila akir dari. Banu Adam za su riƙa zama kamar yadda tun zamanin Annabi Adamu ake zama a bayan ƙasa har zuwa ƙarshen alkiyama za a yi ta zama. Wal mala'ikatu sakanu samawati, amma mala'iku suna zaune a sama, Allah ya ajiye su a sammai. Wa ulil azmi minar rusuli sakanu bi arwahihim al-kursiyya, su kuma ulil azmi minar rusuli sun zauna da ruhin su ne a al-kursi. Wa ruhu khatimul anbiya'i sakana al-arsha, shi kuma ruhin cikamakken annabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ruhin shi yana zaune a al'arshi ne. Wa hadha ruhu allazi sakana al-arsha huwa al-haqiqatul muhammadiyya. Wannan ruhin da ake magana ya zauna a al'arshi, yayi istiwa'i a al'arshi, huwa haqiqatul muhammadiyya, shine haqiqar muhammadiyya. Huwa ma'ana, shine ma'anar fadar ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Ar-rahmanu ya daidaita al'arshi. Allazi at'aba al-ulama walam yafhamu. Wannan shine abin da ya gajiyar da malamai, ba su fahimce shi ba, malamai ma ba su fahimta ba, ballantana kuma ɗalibi, saboda munan ɗalibai ne.
To ban san shi ko menene ba. To amma dai gashi Shehu ya faɗa, ya ce wannan abun ya gajiyar da malamai ma ba su iya riskan wannan karatun ba. A ruhu khatimul anbiya'i, shi ruhin cikamakon annabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa allazi istawa ala al-arshi, shine wanda ya istiwa'i a al-arshi. Wa arwahu ulul azmi min ar-rusuli, su kuma arwahi ruka na ulul azmi min ar-rusuli ala al-kursi, su kuma rukan su sun yi istiwa'i ne a kursi, suna kursi. Wal baqil awalim, amma abun da ya ragu na sauran alam gabaki ɗaya, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, ba wani ɗaya daga cikin mu face Ubangiji ya san makamin shi da kuma inda yake, kowa Allah ya sani. Al'arshi muhidun bi jami'il awalim, shi al'arshi ya kewaye dukkan alam gabaki ɗaya. Al'arshi rahma, yana magana arshi rahmani. Wallazi sakana al'arshi huwa rahmatullahi tabaraka wa ta'ala allati wasi'at kulla shay, shine rahmar Ubangiji wanda ya yadu a ko ina. A to bara in tsaya maka daga nan, idan kana buƙatar bibiya zaka iya bin dukkan karanta hikayar da duk abun yadda ya kasance. To wannan maganar da ka kalubalance mu, na kalubalance ka. Shehu Ibrahim ne ya faɗa, ba wai shi Maulana Shehu Malam Harisu ba ne ya faɗa a ra'ayin kanshi, a'a, karatu ne gashi nan a cikin firiyar tafsir Shehu Ibrahim ya kawo. Ka yi magana ka ce Shehu bai faɗa ba, ina tunanin raunin karatunka ne ya kai ka baka iya fahimta ba. Amma gashi nan mun fahimtar da kai, idan ka so ka fahimta za ka iya fahimta. Menene shi da aka ce alam? Kullu ma siwa Allah huwa alam, duk abin da ba Ubangiji ba shine alam. To ya za ka yi da ayar da Ubangiji ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay'in? Kulla, shin al'arshi ba talika ba ce ta Ubangiji? Talika ce, ita ma tana cikin abin da ya tarar da duka duniya, tana cikin alam. Ubangiji ne kadai wanda ba alam, amma kowa da komi al'arshi tana ciki. To dan gashi nassin Alkur'ani ya tabbatar wa rahmati, rahmar Ubangiji, wasi'at kulla shay, ya yalwata a komai da komai har zuwa al'arshin. Shine abin da ake magana. Idan ba menene ma Rahman, wane ne Rahman? Shi malaman nahau da lugha gabaki ɗaya abin da suka tabbatar da cewa shine yama dukansu abin da suka tabbatar da cewa shine al'arshi, ai shine rahma. Asali ai an tsago kalmar shi rahma, an tsago su ne daga cikin da rahma da rahmanu da rahimu mushtaqata ne bin rahmati, dukkansu an tsago su ne daga cikin rahmatu. Wane ne rahmatu? Wa ma arsalnaka illa rahmatun lil alamina. Wane ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To menene abin kawo wani magana a cikin wannan? Me baka fahimta ba? Ga karatu nan dai, ina tunanin duk yawan maganganun da ka tittilawa kana maganan, gashi nan dai an warware a 'yan mintuna kaɗan. Menene damuwa? Dukka malaman lugha da nahwu gabaki ɗaya malaman duniya sun yi haɗu sun tabbatar da haka. Shi idan aka ce rahama an tsage da Rahmanu da Arahimu duka a jikin rahmatu ne, kuma asalin rahmatu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya faɗa alqur'ani. To menene wani abu a nan ciki? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya game ko ina, da inda kake tunani da inda baka tunani. A ko da yaushe ku da'ful fahmi, ya zan ce ƙarancin fahimta. Idan mutum bai fahimci abu ba, idan za ka yi adalci sai ka tambayi malaman ɗariƙan, shin me kaza yake nufi? Idan kai ka karanta baka iya fahimta ba, sai ka tambaye su me suke nufi da kaza idan sun yi karatu. Idan suka rasa baka amsa, sannan sai ka fito ka yada ka ce an yi kaza, amma baka tambaya ba, sannan kuma kai ka karanta ka so ka yi da sisa kamar yadda ka saba ne, ko kuma baka fahimta ba ne, sai ka nemi sani. Idan ka nemi sani, falillahi alhamdu. A kullum shi mutum, malami da ɗalibi duka a koda yaushe suna cikin neman ilimi ne. Ba wanda ya gama karatun duniya ya ce ya gama samun komai da komai da yake buƙata. Duk fahimtar ka, wa fawqa kullu zi ilmin alim, akwai na sama da kai, akwai wanda ya fi ka fahimta. Sai ka neme shi, sai ka nemi karatun yaya kaza yake nufi. Dan ashe hannunka ka rasa, sai ka nemi su ahalin abun. Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Kar ka je a gefen fage ka ruka magana kai kadai, ko kuma ka duba littafi. A'a, ka je ka tambayi shehannanka. In kuma baka da shehannai, ka tambayi su ahalin abun. Idan ka nemi ahalin abun, sai ka yi amfani da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi, ya ce shi afatud dini an-nisyan wa ida'atu an tuhadditha bi ghairu ahli. Shi cutar addini shine mantuwa.
Wulakantar da addini shine ka bayar da labari ga wanda ba ma'abocin shi ba. Yanzu ka zo ka saurari karatu, ka faɗi abin da kake so ka faɗa a kan shi, kuma baka tambayi ahalin abin sun baka mai karatun yake nufi ba, baka nemi masaniya ba, amma ka fita ka yaɗa, baka yi adalci ba nan. Adalci shine ka bi ka sani, ka nema a gurin wa'inda suka faɗa abu. Idan ka ji ba su baka hujja ba yadda kake so, ko kuma ba su da hujja, sai ka fita ka yaɗa. Amma saboda muna da yawa, Malam Hassan da Malam Musbahu su ma duk suna da abin faɗa. Insha Allah zan ba su abin magana, su ma duk a cikin abubuwan da ka faɗa za su warware insha Allah.
Na'am, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah saka da alkhairi a karamakallahu Malam Mujtaba. Allah ya ƙara ƙarfin fahimta, Allah ya ƙaro lafiya da tsawon rayuwa mai albarka, a ci gaba da amfanar da al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen warware musu shubaha ta azzalumai da munafikai da makaryata. Gaskiya mun ji daɗi. Alhamdulillah, karatunmu da ya gabata, ina ji guda biyu kenan da suka gabata, a ciki akwai takaitacciyar nasiha da muka wa shi Asadul Izala akan ya ɗauki a Kitabu Shifa'i, la'alla zai san darajar shugaba sallallahu alaihi a ciki. Alhamdulillah, farihtu wallahi gayatul farihi, ya ɗauka kuma yana karantawa. In Allah ya idan yana da yaban, yana da rabo ya fahimci wasu abubuwa zai fahimta, idan kuma ba shi da rabo zai dinga sa ita ma da sisa a ciki. Idan ya shigo cikin Ashifa, sai dai in bara a dawo ana karanta ta ba, amma za a zo inda Alqadi Iyad ya tabbatar da siffofin Allah ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma naji yayi maganganu yawa shi kansa Alqadi Iyad a shaida masu kyau a cikin muƙaddimarsa da ya gabatar jiya. Kuma alhamdulillah, alhamdulillah, idan ya zo za a ji har akwai wata guri a cikin Ashifa da Alqadi Iyad ya kawo ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, ya kawo malamin tafsirin da ya fassaranta ayar ai ala bi dhikri Muhammadin tatma'innul quluba. To ya zai yi da wannan idan ya tafi? In Allah ya yarda, in har ba za a sa son zuciya a ciki ba, insha Allah zai zo ya duk abubuwan da muke karantawa zai fahimce su. Duk da dai to ita Ashifa littafi ce ba wata neman dalili ba, littafi ce ta masu soyayya. Idan baka shiga da ruhin soyayya ba, akwai abubuwan da da yawa sai ka yi inkari a cikinsu. Kuma karamukumullah, akwai abu ɗaya da na fahimta: duk wanda za a gaya masa girma da martabar shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi inkarinta, ka duba abin da ya faru lokacin da aka saukar da qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Me kafirai da munafikai suka fara cewa? Ai sun ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana so mu riƙe shi hananan kamar ta kaza Nasara Isa, yana so mu kambaba shi ne, mu riƙe shi da kyau kamar yadda Nasara suka riƙe Annabi Isa. Kaga duk wanda yake cewa yau an tsawaita ko an tsana.